Ya ku jama'a, haka zasar ibn Taymiyyah yadribu yaminan wa shimalan bi kulli ashwa'iyya wa yaruddu ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam amrahu bit tamassuki bi ahli baiti alladhina wasafahum bi thaqalain bi idha'il qur'anil karim fi qawli sharif. Wannan duk yan amsa ce da Ibn Taymiyyah dinga ba manzon Allah, saboda ni annabi ya ce ala ayyuhan nasu yushiku an yati rasulu rabbi fa ujiba wa ana tarikun fikum thaqalain awwaluhuma kitabullah wa itrati ahli baiti udhakkirukum Allah fi ahli baiti udhakkirukum Allah fi ahli baiti udhakkirukum Allah fi ahli baiti fa innahu nabba'ani al-alim al-khabir annahuma lan yaftarika hatta yarida alayya al-hawd fanzuru kayfa tukhlifuni fihima. Wannan magana ita ta tunzura shi yake taba annabi wannan amsoshin. Wa Ibn Taymiyyah wa man saru ala shakilati lam yajidu ila hadha al-i'tida'ati sabilan. Da Ibn Taymiyyah da ire-irensa ba su samu ikon wannan ta'addanci kan annabi da ƴaƴan annabi sallallahu alaihi wasallama ba, illa bi fadli ma tamma tamhidu amamahum min ad-dassi wat-tazwiri wal ikhtilaqat allati qama biha al-musta'jiruna min ar-ruwati wal ulama'i al-munassabina min qibal zawi sultan. Ba su samu ikon yi wa annabi da haular annabi wannan aika-aika ba sai albarkacin shimfiɗar da aka yi musu ta dasi da kuce-kuce da zur irin wanda aka biya su furtattun marwaitan farko ɗin daga wancan tushen da malaman daula yaran halifofin lokacin wanda daula ta gwamnati ta dafa musu ta ɗaga alƙadarinsu, miyar da za a kaɗa a gidansu an ɗauke musu ita don su samu damar muƙabala mutum da mutum da malaman Allah wanda su kuma suna kokawar tafiya gona su noma abin da za su ci. A haka aka yi rigimar. Ta ƙarshe in an ga tare da an dafa wa malaman daula ɗin an mara musu, amma malaman Allah aka su tafi su yi noman su ci da kansu su yi bahasi kuma sun gagare su, sai a tura a kashe malami ko a mai ɗaurin rai da rai ko a nakasa shi nakasa da ba zai iya fitowa ko da ƙofar gida ba, irin yadda ta faru kan ɗabari ko da ta samu nasa'i. Abu ya gangaro hakan su Fakhruddin Razi wanda shi bai shahara ma da fito na fito ba da daula, amma yana mara wa matsalar 'ya'yan ma'aiki a nan da can, yadda suka tasan maban guba haka suka bashi. Shi kam da yake kwana ƙare nan ya zawayar da kayan cikinsa. Ni Allah sai fitar da gubar ta jikina, duk zai tafi su ta jiki. Alhamdulillah, ba tabbas ba za su kuma bani ba, amma wannan da ina gaya musu likitoci sun ban garantin ta fita. Kadista da daulatu Bani Umayya min zar'i ashwakin masmuma khabisa fi sufufin ruwati wal muhaddisina. Sun samu damar dasa ƙayoyi masu dafi. To karatu ya ja lokaci kuma ya ja, bari mu samu gun tsayuwa a cikin marwaita da malaman hadisi da sauran malaman daula. Wamilu da'ibina ligarsi shukuki wa shubuhati fi بجانب التعاليم الصحيحة والروايات الحقة مهما بلغت من الصحة والوضوح، كما حدث مع حديث التعريف بأهل البيت، ليس بمجرد الكلام فقط، وإنما بالتطبيق العملي، بالتطبيق العملي مرويا عن عدد من الصحابة الذين لا يمكن التوأم على الكذب. Kuji da kyau.
Wani hadisi da muke zancensa jama'a, wanda sai mun dawo mu sai ta zancen sannan mu dawo kan Ibn Taymiyyah da zantukan nan. Wannan maganganu bai kamata mu bar su mu shiga tafsiri ba mu mayar da martanin su ba. To ku ji da kyau, hadisin da ya zama jigo na biyu gun sharhantar hadisin farko shine wanne? Mun karanta ma in tamassaktum bihima lam tadillu ba'di kitaballahi wa itrati ahla baiti. Itrati ahla baiti, bayan sun kirkiri karere su rusa hadisin, bayan sun kirkiri a da'awar raunana hadisin, duk sun gaza, suka dawo kansu tawilin hadisin su hana shi tasiri. To ina ganin zai fi kyau mu tsaya nan, mu tashi in Allah ya kai rai kan yadda suka murguɗa suka koma wajen su kansu albaitin ma, amma har gitsa ta ta'arifin ahlubaitin ma, su waye ma ahlubaitin, su waye aka ma nuna ma babu masu ba su ma da samuwa. Hadisin ma da yake ce alaikum bi taraktu fikum ahlubaitin ma hauragiya ne kawai, ma gina magana ne kan wani abu da babu shi ma a ƙasa. Shine karatunmu na gobe in Allah ya kare.